Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni da labarai musamman ma a jamhuriyar Nijar. To a yau ma dai sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai daga jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda kuke gani dai a cikin wannan bidiyo. Bidiyon tsohon shugaban ƙungiyar 'yan tawaye ta FPL Mahmud Salah ne da yake bayani a cikin harshen Faransanci cikin nadama da kuma nuna da na sani akan al'amura da ya gabatar a baya na al'amari na yin tawaye ga shugabancin gwamnatin CNSP da kuma al'amura dai da ya dinga yi na ba daidai ba. To a yanzu haka dai bayani yake yi tukuru dalla-dalla akan irin al'amuran da ya gabatar tare da da na sani da kuma roƙo da kuma fata da yake yi ga shugabancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani kan a yafe masa, ya tuba kuma ya daina al'amura da suka shafi tawaye ga gwamnati kuma zai ajiye makamansa. Kamar yadda kuke gani dai, ƙarƙashin jagorancin gwamnan Agadas an yi wannan taro dai kuma al'umma na yabawa. A ɓangare guda kuma ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya yi ƙarin bayani tare da jan hankali da nasiha zuwa ga 'yan tawaye akan ajiye mukamansu da kuma tuba da suka yi, inda ya karanto musu sharɗan tuba da kuma abin da ya kamata a ce sun yi yayin da suka tuba cikin ayoyi da hadisai wanda ɗan uwa Malam Hassan ya kawo. A yanzu haka za mu sanya muku bidiyon bayanin Mahmud Salah, sannan kuma mu gangara zuwa ga nasihar Malam Hassan da ya yi a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan tuba tuba ne taubatan nasuha dai suka yi su Mahmud Salah da ɗan uwansa irin su Madaki da shauran mutane wajen 400 da ake magana sun tuba. To muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kan gayukan mu ya kuma ƙara taimakawa jamhuriyar Nijar, ya taimaki wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Pour la sécurité des personnes et leurs biens sur l'axe Agadez-Kawal. Conscient que la paix établie et la cohésion sociale sont des préalables à un développement socio-économique national et local. Suite aux appels, pour l'appel sans cesse renouvelé du président du CNSP, chef de l'État, au dialogue, et après les profondes réflexions menées sur les tenants et pour notre choix. Après les échanges fructueux avec le comité médiation dans un climat de confiance et de respect mutuellement bénéfique, la coalition des mouvements armés FPL et MRJN décidé ce jour 27 novembre 2024 de rappel à la patriotique du président du CNSP, chef d'État, le général de brigade Abdourahamane Tiani, en mettant fin à la lutte armée qu'elle a engagée pour se faire entendre. Elle décide également de déposer et se rendre les armes à la coalition de la cérémonie solennelle organisée à cet effet placée sous la présidence du général de brigade Ibra Boulama Issa, le gouverneur de la région d'Agadez. Elle tient à informer par la même occasion l'opinion nationale et internationale qu'elle s'engage désormais à œuvrer aux côtés de ses frères nigériens à bâtir ensemble une nation souveraine et prospère dans la paix et la sécurité. Vive le CNSP, vive le Niger uni et souverain. Merci de votre admirable attention.
Rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, 26 ga wata na biyar, Jumada Awwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 27 ga wata na 11 Nuwambar, miladiya 2024. To alhamdulillah, kun dai ji jawabin Mahmud Salah, shugaban ƙungiyar tawaye ta FPL da wata ƙungiya daban tare da su, sun kai dai kusan mutane 400 wa'anda alhamdulillah yau sun zo garin Agadas tare da gwamnan jiha na Agadas, sun aje makamai. To haka muke fata ga dukkan ɗan Nijar mai tunani wanda kuma yake kishin ƙasarsa. Sa'annan kuma shi tuba yana da sharuɗa. Duk laifin da ka yi wa Allah matsayinka bawa Allah, idan ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, Allah yana yafe maka. Su ma bayan Allah za su yafe maka, amma da sharaɗin kan mutum ya koma cikin aikinsa. Domin duk lokacin da ka yi laihi, in ka tuba ka gyara, to ka koma aikata ayyuka na alkhairi, saboda innal hasanati yuzhibuna sayyi'a, kyawawan ayyuka suna tahiyar da mummuna aiki. Ka yi lalako ayyuka a baya, yanzu ka ji tsoron Allah ka tuba, to ka koma ayyuka na alkhairi, sai Allah ya shahe lalakon ayyuka da ayyuka na ƙwarai. Shi na ma Allah maɗaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani, ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu, ya ku da kuka yi imani, tubu ilallahi, ku tuba zuwa ga Allah jami'an gaba ɗai, ko kuma tubu ilallahi taubatan nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba na gaskiya. Taubatan nasuha shine tuban da za ka yi ka manta da abin da ka aikata, ba za ka sake dawowa ba. Idan ka yi wannan, asa rabbukum, akwai fata wajen ubangijinku, ayyukaffira ankum sayyi'atikum, zai karkare muku lalakon ayyukan da kuka yi a baya, wa yudkhilukum jannatin, Allah nan zai shigar da ku aljanna wadda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana daga ƙarƙashin wannan aljanna. Sai Allah ya ce to bari a faɗa maka, yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ranar da Allah bai kumyatar da annabinsa da waɗannan da suka yi imani tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ba a juya ma shugaba baya. Ku yi imani da Allah, ku yarda da ayoyi na Alƙur'ani, ku yarda da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun zo kun aje makamai. Domin yin tawaye a addinin musulunci, butulce ma shugaba a addinin musulunci, abinda musulunci ya tanada masa shine in aka kama mutum a kashe shi. To amma lokacin da ka saurari maganar Alƙur'ani kuma ka yi imani da maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai shigar da kai aljanna ranar da bai kumyatar da annabinsa da waɗannan waɗanda suka yi imani tare da annabi. Domin imani da annabi ba kalma ce ba ta fatan baki wanda wasu ga cewa ina son annabi. A'a, son annabi sallallahu alaihi wasallam shine biye umarnin abin nan da annabi ya zo da shi na Alƙur'ani. Son annabi sallallahu alaihi wasallam, biye umarnin hadisan annabi sallallahu alaihi shine son annabi. Da ka ƙi biye umarnin Alƙur'ani, ka ƙi biye umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai, to ko da ka ce kai masoyan annabi na, in ka haɗi so dubu, aikin banza kake yi, ba masoyan annabi kake ba. Can cikin suratul Zumar aya na 53, Allah ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce kul ka ce ya ibadi, ya ku bayuna, allazina asrafu ala anfusihim, wa'anda suka yi barna akan kawunan ku, ya ku wa'anda kuka yi barna akan kawunan ku, la taqnatu min rahmatillahi, kar ku yanke ƙauna daga rahama Allah, ku ce in kun tuba Allah bai yaye muku. Duk lokacin da kuka aje makamai kuka ji tsoron Allah kuka tuba, Allah zai karɓi tubanku. La taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafara zunubai gaba ɗaya. Saboda haka in dai kun ji tsoron Allah, Ko aje makamai dan Allah, ku yi dan Allah, duk abin da kuka aikata a baya Allah madaukakin sarki zai gafarta muku, zai muku rahama. Can ma cikin Suratul Furqan aya na 70 daidai, Allah madaukakin sarki yana cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya ce ku saurara ku ji, illa man taba, sai dai wanda ya tuba, bayan ya tuba wa amana, yayi imani da Allah, ku yi imani da Allah, ku yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana butulce ma shugabanni, kuka zo kuka aje makamanku, wa amila amalan salihan, kuma aka aikata aikin ƙwarai, aka bar mummuna. Fa'ula'ika, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa'annan da suka yi imani suka ji tsoron Allah, suna yubaddilullahu sayyi'ati hasanati, Allah yana canza musu miyagun ayyuka su koma kyawawa. Duk abin da kuka yi a baya na barna, Allah sai ya maida muku shi lada. Wa kana Allahu ghafurur rahima, saboda Allah ya kasance mai gafara na mai jin kai. Da haka yanzu duk zunuban da kuka yi a baya, to ku ji tsoron Allah, ya ku Muhammadu Salah da kai tawagagka, da kai da tawagakka, ku ji tsoron Allah, ku yi tuba na gaskiya, ku komo ku aikata aikin ƙwarai. Wallahi muna da yaƙina Allah zai gafarta muku abin da kuka yi a baya. Amma idan kuka koma akan turbar taku, to duk laihukan nan da kuka aikata a baya Allah zai ɗauko su shiga ma da waɗanda kuka yi sabi. Su ma talakawa baƙin ciki da damuwa da lalakon addu'o'in da suka yi baya za su dawo a kansu. Da haka in dai an ji tsoron Allah an tuba, to a tuba da Allah kuma a gyara ayyuka da Allah, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya, saboda kullu bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai kuskure ne, fiyayyun masu kuskure su ne inda ke gyarawa su tuba. Allah ka sa mu cikin masu tuba. Allah ka ɗaga ƙasar mu ta Niger, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Niger, Allah ka taimaki ƙasar Niger, Allah ka kare ƙasar Niger daga makircin makirai, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Allah ka taimaki ƙasar Niger. Allah ka kare ƙasar Niger da kariyarka. Allah ka tsare ƙasar Niger da tsarewarka. Allah ka sauko mana arziki mai albarka, lafiya mai albarka, abinci mai albarka, zaman lafiya mai albarka, kwanciyar hankali mai albarka. Dukkan fitintunu da bala'i da musiba da bala'i da talauci da kake fuskanta ƙasashen da kai wushi da su, ya Allah, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Niger. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan, Allahumma amin. Ilahu jalla mai duka ka amsa waɗannan addu'o'i daga bakin ɗan uwa Malam Hassan. Masu sauraro, nasiha dai kuka saurara daga bakin ɗan uwa Malam Hassan dangance da abin da ya shafi ajiye makamai wanda su Mahmud Salah suka yi. Tun a fari dai mun sanya muku bidiyon sa domin shine shugaban ƙungiyar FPL, wanda a kwanakin baya dai satuttukan da suka gabata kakakin ƙungiyar wanda ya fi shahara shi ma Idrisa Madaki, mun sanya muku bidiyon sa cike da nadama da kuma neman yafiya akan al'amarin da ya dinga yi. To a yanzu haka shi ma dai mun kawo muku bidiyon shugaban nasu, sai dai ya yi bayani ne cikin harshen Faransanci kamar yadda kuka saurara kuka gani. Runduna guda ce ta ajiye makamanta tare da jagorancin gwamnan jihar Agadas. Tun a fari dai kun ga wannan bayani. To daga bisani kuma muka ɗauko muku wata nasiha da jan hankali wacce ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Malam Hassan ya yi dangance da abin da ya shafi tuba tsakani da Allah, wanda ya kira ga su Mahmud Salah akan su tuba su ma tsakaninsu da Allah, su tabbatar sun tuban ba tare da shigun shigula ba ko kuma wasu ɓangaren al'amura da dama da za a shiryo tare da su. To wannan kenan, ya yi nasiha cikin ayoyi da hadisai akan abin da ya shafi tuba da kuma shika-shikan tuba da kuma abin da ya kamata duk wanda ya tuba ya yi, ya tuba tuba tsakanin da Allah, ya kuma daina asha, ya kuma daina gabatar da dukkan al'amuran da yake gabatarwa a baya, ya kuma tsaya tsakaninsa da Allah, ya ji tsoron Allah, domin Allah shine abin tsoro. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi wanda zai sa mu tsallake turba mu kuma shiga turba madaidaiciya a kodayaushe. Wannan kiraye-kiraye dai da ɗan uwa Malam Hassan yayi, to muna godiya a gare shi, sannan kuma muna fata su Mahmud Salah tare da 'yan uwansa waɗanda suke a cikin wannan ƙungiya ta tawaye suka kuma tuba suka ajiye makamansu za su ji kuma za su faɗaku, za su gane Allah ɗaya ne, kuma mu ne musu murna da kuma ajiye makaman da suka yi.
Tare da yaba musu da kuma ƙoƙarin da suka yi wajen ganin sun tsaftace Nijar, sun kawo goyon baya ga wannan gwamnati ta CNSP. To ilahu jalla mai duka ya ƙara haɗa kayukanmu baki ɗaya, kuma zaunan mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma sa wannan haɗewa da kuma zuwa da aka yi na wajen ganin sun tabbatar da ci gaba mai ɗorewa, su zo su mara wannan gwamnati baya. To muna roƙo Allah ya sa wannan al'amari ya zamo alkhairi a jamhuriyar Nijar da 'yan Nijar ma baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.